Hakika matsaloli fa sun yi yawa. Dukkan mu shaidu ne akan yanayin da ake ciki. Babu wuta, babu ruwa, babu fetur, babu babun sun yi yawa. Mutane sun shiga cikin wahalar rayuwa. An kai matsayin da a wannan yankuna namu ruwan da za a sha ya zama matsala. Idan ka kalli wahalar da mutane suke sha wajen samun ruwan da za su yi amfani da shi, za ka ga cewa lalle akwai abin tausayi. Wannan rashin wutar ya haifar da rashin ruwa, ga babu mai. Saboda haka mutane sun koma suna cin zango mai nisa wajen su samu ruwan da za su yi amfani da shi. Kaga matar aure niki-niki da jarka a kanta ta fito tana neman ruwan da za a yi amfani da shi. Kaga dattijo ya fito da jarka yana neman ruwan da za a yi amfani da shi. Kaga budurwa a lokacin da bai kamata a ganta a waje ba, amma dole ta sa ta fito tana neman ruwan da za a je a kai bakin salati. Kaga yaron da bai kamata ka gan shi a waje ba, a lokacin da bai kamata a ce yana waje ba, amma dole ta sa yana waje yana bin layin ruwa. Al'umma ta shiga wani yanayi. Cibiyoyi waɗanda suke na hukuma ne, na gwamnati, borehole borehole na gwamnati, sai ka ga ga janareton amma ba za a iya tada shi ba, babu mai. Akwai borehole ɗin da a wata fa abin da ake ba su mai baya wuce lita 30, wanda lita 30 ɗin idan aka zuba shi duka ba zai wuce awa 12 ba zai ƙare. Amma wannan aka bayar wai sai wani wata. Kai jama'a, wallahi tallahi mahukunta ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Wai su wa'annan mutanen ba su san za su mutu ba ne? Ba su san za a tashe su ba, kuma idan sun mutu za a tsaye da su a gaban Allah don su karɓi hisabi? In ban da mawadata da ake da su a cikin anguwanni, wanda wasu suna amfani da sola, wasu suna sayan mai su tada inji don su ɗaga ruwa, mutanen anguwa talakawa su zo su ɗiba ba, wallahi da Allah kaɗai ya san halin da za a shiga, da yanayin ya lalace. Wannan matsalar fa bujurowa ta yi, amma a ce hukuma ba ta da wani tanadi akan wannan. Jama'a, muna rayuwa kamar ba gwamnati, kamar ba gwamnati. Muna rayuwa kamar ba hukuma. Wani irin al'amari ne wannan? Kuma wai al'umma ce musulma wanda ta yadda za ta mutu za a tashe ta, ta tsaya a mata hisabi. Ina 'yan midiya daga cikinmu? Yaran nan masu rubuce-rubuce a social media, ina suke yanzu? Su ba su san cewa hakki ne a kansu ba? Wannan abun fa ya shafe su suma, ya shafi iyayensu, ya shafi danginsu, kaddara ma bai shafi kowa nasu ba, ya shafi 'yan uwansu musulmi. Yanzu wannan matsalar da ake ciki, ko don kare mutuncin mata musulmai da suke fitowa a lokacin da bai kamata ba, su je suna furmutsutsu cikin maza don neman ruwan da za su, ko don kare alfarmar wa'annan matan, yanzu wa'annan 'yan social media din ba za su je akalla su bi cibiyoyi na gwamnati, borehole borehole waɗanda suke na gwamnati ba ne, don su ga wainar da ake toyawa? Ga nan borehole ɗin, ga nan janareton, ba a ta da shi, babu ruwa, mutane suna shan wahala. Domin in dai za su yi rubdugu a kai, gwamnati za ta gani. Ko da a da ta yi kunnen uwar shegu, dole za ta gane al'umma fa suna bibiya. Yanzu wa'annan 'yan social media wannan ma ba za su iya ba. Ana wannan gabar dai kaga wancan a cikinsu ya yi rubutun bambaɗanci, wannan ya yi rubutun bambaɗanci. Suna nuna wa mahukunta kenan babu wata matsala a society, babu komai da yake faruwa. Yanzu a haka suke fatar Allah ya saka albarka a cikin neman su? A haka kuke fatar ku samu cikar burinku, Allah ya cika muku burinku a cikin wannan sana'ar, tare da wannan ha'incin da cin amanar kai da kai? Wani irin al'amari ne? Wallahi ban ɗauka lalacewar mu wannan al'ummar ya kai haka ba sai da aka shiga wannan matsala. Na ɗauka in aka samu kai a matsala irin wannan, duk wani ɗan midiya, babu na APC, Babu na PDP, kai har na APGA da kowa. Na ɗauka cewa wallahi akan wannan za su yi rubdugu, su ta rubutu har sai al'umma ta fita daga wannan yanayin. Nawa ne man da za a saya a zuba a janareto, a tayar, a saki ruwan gwamnati, al'umma ta amfana da shi? Nawa ne kuɗin man? Nawa ne kuɗin man? A yanzu fa gwamna in zai fito, akalla ka samu mota 50 a convoy ɗinsa. Kowace mota fa mai fa aka zuba mata. Yanzu ana da kuɗin da ake yin wancan facakar, amma babu kuɗin da za a saka mai a janareto a tayar don al'umma ta samu ruwan da za ta yi amfani da shi. Wace irin al'umma ce muke rayuwa a ciki? Wace irin al'umma ce muke rayuwa? Wace irin asharariyar al'umma ce? Wace irin lalacacciyar al'umma ce? Wace irin gurɓatacciyar al'umma ce? Yaya za a yi wannan al'ummar ta ga daidai? Ya za a yi wannan al'ummar? Ina manya-manyan 'yan siyasa suke? Yanzu wannan matsalar ba ta kai ku haɗu ku je ku ga duk wani mai ruwa da tsaki akan wannan matsalar ba? Ba ta kai ku je ku ga ministan ruwa ba, kwamishinan ruwa ba, ku gaya mai ga halin da ake ciki? Idan bai gyara ba, ku je ku gaya wa gwamna. Yanzu wannan matsalar ba ta kai ku yi haka ba? Nawa ne wanda za su iya ɗaukan waya su buga kai tsaye ma su gaya wa gwamna, mutane ba su da ruwan da za su sha? Nawa ne wanda suke da wannan damar? Yanzu ku saboda a gidajenku kuna da borehole, kuna da manyan-manyan Mikano, kuna tayarwa, ba ku san matsalar wuta ba, ba ku san matsalar ruwa ba, kuna cikin AC, shi yasa kuka zauna kuka yi biris da hakkin talakawa. Kun ɗauka Allah zai ƙyale ku? In ba a Najeriya ba, ina ake haka? Ka shiga nan Nijar ka gani. Mu mun yi yawo kuma mun ga abu da yawa. Mun yi yawo kuma mun ga abu da yawa, ba alfahari ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, anan in ka shiga birnin Niamey, ka shiga Nijar, billahi allazi in ba wuta, gidan kowa ba wuta. Baka isa wai saboda kai kana da shi shikenan sai kawai ka tada janareto a gidanka, kai kana cikin haske, kana cikin sanyi, ka bar sauran mutane a cikin duhu ba. Baka isa ba. In ka ji janareto, to ma'aikata ce, asibiti ne, ko wani waje ne na hidimar al'umma. Amma a gidanka baka isa ba. In ana duhu, kowa ya zauna a ciki, a nemi mafita gaba ɗaya. Wannan ya sa kai mutum ya ce maka ai a Nijar ba a ɗauke wuta. To za a ɗauke wuta? Yanzu mu duk wani mai ruwa da tsaki mun fa sani shi jami'in gwamnati ne, ya zo shi ya tada janareto, ya kunna AC, ga ruwa a gidansa, kuma wai shi wakilin ku ne ku talakawa, ku kuma kuna nan ba wuta ba ruwa. In ba a ɗan Najeriya ba, babu wanda ake ma wannan cin kashin a duniya. Kuma wai wannan ne kake tsammanin mu masu wa'azi wai mu ja baki mu yi shiru saboda kai baka da hankali, wai mu daina magana akan wa'annan matsalolin saboda kai jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa? To mu akan turbar annabawa muke, kuma akan ta za mu rayu. In ba za mu iya magana akan wa'annan matsalolin ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, gwara mu daina wa'azi, gwara mu daina wa'azi. Wuta ya za a yi ta gyaru a Najeriya bayan duk waɗanda su ne za su sa a samar da wutar, kowa ya sayi janareto, wani ya haɗa sola ya kafa a gidansa? Ya za a yi rashin wuta ya dame su? Wannan zafin da muke sha, in su suna sha, ka ɗauka za a yi awa 24 ba wuta? Kai tunanin ka za a yi awa 24? Billahi lazi duk inda take sai an gyara ta. Shi yasa wani lokacin wuta za ta samu matsala, hanyar wutar Nijar za ta samu matsala daga Najeriya. Inda a Najeriya matsalar ta faru, sai an shekara ba a gyara ba. Amma su, billahi lazi la ilaha illa huwa, cikin kwana 2 zaka ji an ce matsalar ta gyaru, saboda kowa ya shiga cikin matsala, da minista, da perm sec, da daraktoci, da gwamnoni, da 'yan majalisu, da shugaba, kowa ya shiga cikin matsala. Muna wata unguwa a Yamai, aka samu matsalar wuta, unguwar an shiga duhu, kuma unguwa ce ta manyan mutane, ministoci, 'yan majalisu, wane wane duk da ake ji a Nijar suna wajen. Na ce ya na ga ban ji ƙarar janareto ba, ban ga wani gida da haske ba. Aka ce a nan wa sai kunna janareto a gidansa? Ai ba zai yiwu ba, ai sai a ƙona gidan. Ai in babu babu, kowa ya zauna babu, a nemo mafita ta gaba ɗaya. Nan fa Nijar da muke ganin wai su ba komai ba ne ko mun rena su, sun san yancin su ta yadda baka isa ka musu haka ba. Amma yanzu sai a ce wane shine ma ministan lantarkin ko shine ma kaza, kuma ya zo ya kafa janareto a gidansa. Shi babu wutar, ya zo ya tada janareto, yana cikin AC, yana cikin haske. Dan Allah, ya za a yi ya sa pressure wajen ta gwamnati ta gyaru? Minista na ilimi, 'ya'yansa ba sa ƙasar, ya kwashe su ya kai su waje. Ta yaya za a iya kula da makarantun hukuma bayan babu 'ya'yansa? Gwamna ba 'ya'yansa a makarantar gwamnati.
Kwamishinan ilimi ba 'ya'yansa a makarantar gwamnati. 'Yan majalisu ba 'ya'yansu a makarantar gwamnati. To ta yaya za a yi su gyaru? Asibitoci, hatta kwamishinan lafiya in ba yi da lafiya a private zai je a kwantar da shi, ba zai je na gwamnati. Ta yaya za a yi na gwamnati su gyaru? Duk masu ruwa da tsaki sun ce aiki suke wa gwamnati, kuma ba su yadda su kansu su alakanta kansu da na gwamnatin ba, sai dai su tafi na kuɗi saboda sun yadda ya fi inganci. To yaya za a yi su zo su sa ƙaimi wajen a gyara na gwamnati? In ba a Najeriya ba, ina ake haka? Lalacewar uku da ƙauyancin ɗan Najeriya he da ya kai matsayin da wai gwamna ya ce zai sa ɗansa a makarantar gwamnati, wai tafa masa ake, wai yayi ya kyauta. Har addu'a ma wasu wawaye suke masa, suna cewa ai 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 ya kyauta. Wallahi tallahi wawaye ne, mafi yawan mu wawaye ne, ba mu san komai ba, ba mu san abin da muke ba, ba mu san abin da muke ba. To saboda haka wa'annan matsalolin da muke ciki, cin kashin yayi yawa. Kuma su sani cewa wannan zaluncin fa ba zai fa taɓa ɗorewa ba. Billahi lazi wannan zaluncin ba zai taɓa ɗorewa ba. Dole ko mun ji nisan jifa ƙasa zai faɗi. Kuma wannan zaluncin Allah ba zai bar wannan zaluncin ya ɗore ba. Allah ya ce wa sayalamu allazina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Haka Allah ya ce. Saboda haka wannan zaluncin sai ya zo ƙarshe. Babun yayi wa mutane yawa, masifu da bala'i yayi wa mutane yawa. A ce yanzu ruwan da za a sha ma an dawo kansa, ai masifa ta kai masifa. Saboda haka mawadata a cikin anguwanni wa'anda suke tada inji, wasu sun kafa sola don su sauƙaƙa wa mutane, wa'annan Allah ya yawaita mana irinsu, Allah ya saka musu da alheri. Waɗanda suke da damar da za su yi calling attention na gwamnati cikin manyan 'yan siyasa, amma saboda matsalar bata shafe su ba suka yi shiru, da wa'anda suke 'yan social media wanda suke yi wa 'yan siyasa kuli, a madadin su ɗau wannan matsalar su yi ta magana a kanta har iyayen gidansu su gani, hankalinsu ya dawo kai, a sama wa talakawa mafita, suka yi shiru. Allah ka mana maganinsu, Allah ka mana maganin su. Ko kuma mawadata, albishirinku, manzon Allah ya ce mafi falalar sadaka ita ce sadakar ruwa. Mafi falalar sadaka a duniya ita ce sadakar ruwa. Da haka wannan dama ce kuka samu ta ku sayi aljanna da kuɗinku, kada ku yi ƙasa a gwiwa. Duk wanda yake da dama, in kana da damar baka yi ba ma, yanzu ka yi. Kana da borehole baka fidda kan famfo waje ba, fitar. Baka ta da janareto ka zuba mai saboda ka tada ruwan ka ɗaga shi talakawa su amfana, ka yi. Babu sadakar da ta kai ta ruwa falala. Saboda haka lalle muna addu'a Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wa'annan matsaloli.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam. Mun gode.